Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin mu mai suna In Bani. In Bani littafi ne na Maman Abdulmashkur, wanda ni Maman Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku shi a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels. Kafin in ci gaba, ina ƙara tunasar da duk wanda ta san baƙuwa ce ko kuma baƙo ne a cikin tashar nan da ku yi ƙoƙari ku danna mu subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ku ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora. In Bani kashi na 28. Baccin ma kaɗan ya iya yi sabida yanda ya baccin a zaune a ƙasa, kanshi akan gado. Ɗago kanshi a hankali ya kalle ta, bacci take sosai abinta. Blanket ɗin ya ɗan zamo fuskarta ya bayyana. Fuskarta har wani shining yake tsabagen gyaran da ta ji. Hulan net ɗin kanta ya ɗan zame ƙasa. Ta kudindine ta riƙe bargon da ta lulluɓa da shi gam, lips ɗinta looking pink sosai. Tashi ya yi a hankali ya hau kan gadon ba tare da ya yarda ya yi making any sound ba. Yana kallon fuskarta, a hankali ya kissing forehead ɗinta ta hanyar bata light peck. Dan motsi ta yi da ido, hakan ya sa ya janye ya tsaya cak yana kallon fuskarta. He loves her. He loves Hamida, love da shi kanshi bai san iyakar yawan shi ba. Duk da a ce Abid bai yarda ba, amma shahada ne kawai dama zai yi ya bar mai ita, don babu abin da ba zai iya yi ma ɗan uwan shi ba, but ya san at the end of the day sai ciwo ya kama shi sama ma da na Adil ɗin. Don Hamida is connected to everything, every vein and artery na jikin shi. Without Hamida he cannot function. Without her he cannot live. He just pray and hope za ta yafe mashi, in ba haka ba bai san yaya zai kasance ba. Ƙara fuskar shi yayi setting nata, yana jin yadda take saukar da ajiyar zuciya cikin bacci. A hankali ya lumshe ido, murya can ƙasa ya ce, "I love you, Amatullah, please ki yafe min." Tashi ya fita daga ɗakin, zama ya yi akan kujera a falo, ya ciro wayar shi da ke aljihun rigar shi. Yana dube-dube kafin ya shiga gallery. Hotunan shi da Hamida ya shiga gani da suka yi a dining daban-daban. Tsayawa ya yi cak yana kallon yadda yake dalalar da miyau. Ga Hamida zaune kan cinyar shi. Idanunta sun yi jajir tana kuka. Wani hot iska ya furzas, heart ɗin shi na tafarfasa with fire of her love. Swipe ya yi ya shiga next hoton. Sai ya ga bidiyo ne, da sauri ya yi playing bidiyo ɗin. Kuka ga Hamida na yi sosai. Ta rungume shi tana cewa, "I just want you to be fine, Adil. Ina son Adil ɗina ya warke. Ka dawo kamar kowa." Ta share mai bakin shi da ya ɓata, ta rungume shi sosai. Da sauri ya kifa wayan a ƙirjin shi. Hawaye na gangarwa daga idanuwan shi. Lord, wane kuskure ne na je na tafka? Ko me zai yi, whatever it takes sai ya yi, don ya tabbatar Hamida ta huce. How could he? He treated the woman that stay with him despite all his flaws. Ta aure shi, ta kula da shi tsakani ga Allah. Ta ji tausayin shi sannan ta so shi. How could he even raise his hand on her? How could he? How could he? This is the biggest mistake of his life. Ko ma ba ita ce ba, bai da any right or whatsoever ya yi treating ɗin women like that. Me ya same shi? What happened to him? Kiran asalatu da ya ji ana yi ya sa ya tashi. Alwala ya je ya ɗauro, ya dawo falon ya shimfiɗa darduma ya yi nafilfilinsa. Bayan ya gama ya tashi ya je sashen su ya tada Abid suka wuce masallaci. Buɗe idanuwanta ta sabida kiraye-kirayen ƙaran kiraye-kirayen tada sallah. Addu'ar tashi daga bacci ta karanto kafin ta tashi zaune. Tana kallon ko ina na ɗakin. Tashi ta a hankali ta shiga bayi, brush ta yi, sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta gama abubuwan da za ta yi ta fito, zani ta ɗaura, ta zura hijabi, ta yi sallah. Ta yi azkar kafin ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta. Sai wuraren 7 ta rufe, ta yi addu'o'in da za ta yi, ta linke dardumar da zanin jikinta, ta fita ta ɗauko broom ta zo ta gyara ɗakin nasu fes har zuwa falo da kicin da ko ina. Wuraren turaren wuta ta kunna ta turara gidan, sannan ta dawo falo, kayan da maid ta ajiye mata ta shiga fitowa da su. English wears ne gabaki ɗayansu, sexy ones Inviting English wears. Shiru tai tana tuna maganar da Aunty Ayush ta mata lokacin da aka kawo ta, ta ce ta dinga saka English wears, tana matsu, tana tsukewa, ta dinga gayu, tana cin kwalliya ko da yaushe. Sannan a ko'ina na jikinta na ƙamshi yana sa miji, a ko'ina na jikinta ta sa ƙamshi yana sa miji haukacewa akan matar shi. Da sauri ta tashi har da gudunta, ta ɗauko wayarta daga bedroom, ta dawo falon ta zauna, ta yi maza ta yi dialing number Aunty Ayush. Ringing kusan uku Aunty Ayush ta ɗauka. Kafin ma ta yi magana Aunty Ayush ta yi ihu ta ce, "Hamida, ke ce kika kira ni ko mafarki nake? Mara son mutane kawai." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ina kwana?" "Kwana kuma? Mu nan Najeriya yamma ce. Anyway, fine. Ya kike? Ya jikinki? Kin warke kenan?" Gyaɗa mata kai ta yi kamar tana wurin, ta ce, "Eh, na ji sauƙi, amma mama ta ce min mijinki ya ji sauƙi, ya warke ras. Kin gani ko? You are such a blessing to his life and his family. Alhamdulillah. Kai, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya ƙara mai lafiya kuma tsare ki. Yanzu ya dawo normal, sai kuma fara zaman aure na ƙwarai na hankali. Dole ki daina waɗannan banzayen wawayen halayen naki, kin ji, little sister? You are not more a yarinya second to the auta Ehsan. Yanzu ke matar aure ce. Dama ɗazu na ce ma mama ta turo min lambar ki na Egypt don na magana da ke. Ya kuke ciki yanzu da ya warke? Yaya? Ya gode maki? Did he love you more?" Shiru tai, bata ce komai ba, idanuwanta a ƙasa, kunya kawai take ji. Dan gani take kamar tana gabanta ne. "Talk to me mana, Hamida, kin ji? I'm your sister. Ko ba haka ba?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, Yauwa, to tell me, how did he react?" A hankali muryar tana ɗan rawa ta ce, "Sai jiya ya gane ni, ni kuma ba na son shi yanzu, na tsane shi. Is a very bad person. Aunty Ayush, he said such bad things and hurtful stuff to me." Nan ta faɗa mata abubuwan da ya mata sama-sama. Murmushi Aunty Ayush ta yi, ta tashi daga kan gadon. Ta zauna da kyau don ta lura har yanzu yarinta na cin Hamida sosai, wani abun ma har da rashin wayewa da ƙawaye kai da har da rashin ƙawaye da rashin wayewan kai ke damunta. A hankali ta ce, "Listen to me, Hamida, duka abubuwan da ya miki is a normal thing. Put yourself in his shoes. Ke ma za ki yi haka, maybe sama da hakan ma idan kika farka daga ciwon shekaru 30. Trust me, it's a miracle and ya gane su mamansu da 'yan uwan shi. Don't forget kin shigo rayuwar shi at last stage ɗin rashin lafiyar shi. Dole ba lallai dama ya gane ki ba. Idan ya warke, 'yan uwan shi has been with him tun yana yaro, yaro yaro ne, amma ai kin ga ya san his family gabaki ɗaya ko a ina yake, so same thing, ya sai mai shi ma. But I'm still proud of what you did to him jiya. You are a woman, dole ki koya ma mijinki how to respect and treat him like ba ke ba ma duk wani woman da zai haɗu da ita nan gaba in his life. He can't say sorry shikenan ki yafe mai. No. Take your time and make him understand your worth, okay? Yanzu ai kina da sexy kaya ko?" A hankali ta ce, "Eh." "Yauwa, good. Dama kin ce min yanzu safiya ne ko? I'm sure bai dawo daga masallaci ba. Ki gyara ko ina na gidanki, ki saka turare, je ki yi wanka, ki ci gayu sosai, ki saka very sexy kaya that will get him to salivate. Ki yi kwalliya mai kyau, sannan ki shiga kicin ki haɗa muku breakfast. Mind you, Hamida, ba a shiga kicin ba tare da an yi wanka ba. Kar ki zama cikin matan da ke cewa sai sun fito daga kicin sannan za su yi wanka. A'a, ana so mace ta shiga kicin tsaf-tsaf, looking super neat, dan sai ki amfani da apron in za ki fara aiki. Ki haɗa breakfast, bayan kin gama za ki iya sake yin wani wankan. Idan ya ƙara baki haƙuri, ki ce mai kin haƙura, but take your time. Ki ja mai aji, ki mai kissa, ki mai different things that will drive him. Ki hargitsa mai tunani, ki tada mai sha'awa, ki mai yanga da shagwaɓa, ki sa ya mutum miki, kin ji? Ke ce za ki koya mai everything. Now tashi ki je ki wanka, ki shiga kicin ki gayu sosai kafin ya dawo.
Will be calling you every day. Ina baki new new tips. Bye baby sis mai kama da mamanmu. Murmushi ta yi a kunyace ta ce, "Bye Aunty Ayush. A gaida Uncle Navy." Ai ke ce Uncle Navy ɗin. Ƙiri-ƙiri kun raɗa ma baby na Uncle Navy. Sai na faɗa mai. Dariya duk suka yi ta katse wayar. Tattare kayan Hamida ta yi, ta je ta jera su a wardrobe kafin ta shiga bayi ta ko wankan na yau ma facial ta yi shi, sannan ta fito ɗaure da towel ta zo gaban madubi ta shafa mai tsaf, sannan ta ja stool ta zauna ta shafa powder ta sa kwallin da ke ƙara ma ƙwayar idanuwanta kyau. Gyara girarta ta yi, ta yi curving ɗin shi kafin ta ɗau wani pink lipstick ta shafa akan pink lips, small peachy peachy lips ɗinta ya ɗauki shining sosai. Drawer mirror ta jawo, nan ta ga sarƙoƙi daban-daban da 'yan kunnayen da mami duk ta saka mata. Wani simple necklace ta ɗauko irin waɗanda ake sawa da English wears. Wani dainty necklace ta ɗauko da ke da two pendant. First pendant ɗin mai siffar moon daidai wuyanta zai tsaya, sai na biyun mai shape ɗin heart ya sauka a cikin cleavage ɗinta sabida tsawon chain ɗin wajen ƙaramin kyau ba ƙaramin kyau ya ma wuyanta ba. Ya wani irin haska farin neck ɗinta. Round portable earring ta saka kafin ta miƙa hannunta ta ɗau hair brushes ta warware gashin kanta. Ta hanyar girgiza kanta gashin ya warware. Brushing kan da ke haɗaɗɗen ƙamshi ta yi, ta ɗau wani black ribbon da ke cikin drawer ta kama gashin ta yi ponytail long, jelan gashin ya zubo down fairly yana lilo. Yadda ta yi packing gashin ya ƙara ma fuskar kyau ba na wasa ba. Tashi ta yi ta ƙarasa gaban wardrobe ɗin ta buɗe tana kallon jerin English wears ɗin. Ta kai almost 2 minutes kafin ta sa hannu ta ja wani white black strip pocket sashen nice pant da wani black girly t-shirt mai short V-neck ta ajiye kan gadon. Black bra da black pant ta ciro ta shirya tsaf, kayan sun mata kyau tana ba na wasa ba, farar mace a cikin baƙin kaya. Gaban madubin ta je ta tsaya tana kallon yadda V-neck ɗin rigar ya bayyanar da tulin ƙirjinta. Chain ɗin sarƙar wuyanta da ya bi cleavage ɗinta sai haska wurin yake, ya ƙara haskaka black rigar jikinta, pink lipstick da round earring ɗin da ta sa ya haska round petite face ɗinta. Ta yi wani irin kyau. Turarenta ta ɗauka ta feffesa ɗakin da ta feffesa jikinta duka gaba ɗaya da ɗakin suka ɗauki ƙamshi. Maida komai ta yi ta ajiye a ma'ajiyarsu, sannan ta zura white bathroom slippers ɗinta ta buɗe ƙofa ta fito ta kicin. Wandon ya kama ta curved hips ɗinta sosai, ta fito figure eight ɗinta cas-cas. Kicin ta shiga tana kalle-kalle, bata taɓa girki ba a ciki. Store ta wuce, ganin Irish ya sa ta ɗebo a tire ta fito ta ajiye saman, sannan ta buɗe fridge ta ciro one round cabbage da kuma green and yellow bell peppers da two big red onions. Ta ciro five eggs, ta ciro mozzarella cheese, sannan ta rufe fridge ɗin. Ta buɗe cupboard ta ciro black pepper, garlic powder, ta fito da salt, curry oil and Maggi da chili flakes ta rufe. Gaban coffee machine ta je. Thanks to ta taɓa ganin mami na yi nan ta saka ta bar wajen ta dawo ta fara peeling Irish ɗin. Don so take ta light healthy breakfast, potatoes and cabbage omelette. Ta sha gani mama na yi abincin is healthy and good for breakfast. Abba na so. Yanka all abubuwan da ta fito da su ta yi, ta zuba su a different small small bowls. Bayan ta wanke su ta tsaftace su, sannan ta yi heating small amount of oil a pan, ta zuba slicing albasa kafin ta zuba potatoes ɗin. Shigowa cikin gidan suka yi a tare, Abid na lura da shi tun a wurin karatu a mosque don sun shiga wani class ɗin da ake yi a masallaci bayan asuba kullum, ana koyar da manyan maza, duk wanda is interested can join karatun.
Inda wani babban malamin Balarabe ke koyar da su. Hannun shi Abid ya riƙe, ya ja plastic chair da ke gaban sashen su ya zaunar da shi, ya zauna a ɗayan yana kallon shi ya ce, "What is the matter with you, Pascal?" Shiru Adil ya yi, baya so ya mai ƙarya kuma yana jin nauyin faɗa mai. Murmushi Abid ya yi, ya bugi kafaɗar shi cikin zolaya ya ce, "Hamida na fushi da kai ko?" Da sauri Adil ya kalla irin kallon ya aka yi ka sani ɗin nan. Dariya Abid ya ce, "Ai na san za a rina, ko ni ne sai na fushi da kai. Baka kyauta ba what you did, and kai ma ka san abin da ya kamata yanzu dai is left for you. Ka san yadda za ka yi ka lallaɓa ta, ka shawo kan matarka. Welcome to married men world, twinnie," ya faɗa yana dariya sosai har da riƙe ciki. Hararar shi Adil ya yi kamar ya buge shi yake ji. Shiru Abid ya yana ɗaura hannun shi akan bakin shi yana kallon Adil ɗin. Gani yana shirin mai kuka ya ce, "Yi haƙuri, yi haƙuri. To, I'm adding salt to your wound ko? Zo ka ji yadda ake ma mata idan suna silly fushin su. Kai ne mai weapon ko kana da abubuwan yaƙi a jikinka ne za ka tsaya kana sanyi? Duk yadda mace ta kai ga fushi, akwai yadda ake calming ɗinta down. Kawo kunnen ka ji yadda za ka lallaso ta." Da sauri Adil ya miƙa mai kunnen shi, wasu maganganu Abid ya gaya mai, bai san lokacin da ya yi wani murmushin ƙeta ba. Ya lumshe ido tare da cizon lips ɗin shi, ran shi fes. Dariya Abid yana miƙewa ya ce, "Ka je ka kusa sumar ma da mami daughter, count me out. Wallahi no be me talk am." Ya yi magana yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ce, "I'm sleeping. A yi lallashi lafiya, ba sai ka zo gaida mami ba, zan ce mata za ku shigo tare an jima da daddare." Harara Adil ya watsa mai, ya biyo shi zai je wajen mami. Da gudu Abid ya rufe ƙofar ta ciki har da saka kwaɗo. Adil ya murza ƙofar, ji a kulle ya sa ya yi kwafa, ya juya ya hanyar sashen su. Bai da burin da ya wuce ya ga fuskar Hamida ba smiling at him. Tun kafin ya ƙarasa part ɗinsu, wani haɗaɗɗen ƙamshin girki da ƙamshin menene da bai sani ba ya daki hancin shi. Wani irin yunwa ya ji yana ji. A take ya yanke, a hankali ya buɗe ƙofar, ƙamshin girki da na turaren wuta ya ma hancin shi oyoyo. Limshe ido ya buɗe cikin jin daɗi. Shiga ɗakin ya maida ƙofar ya rufe, yana kallon ko'ina na ɗakin fes fes. Wani son ta ya ji ya ƙara yi dan he hates dirty and hancin shi na son ƙamshi ba na wasa ba. Ƙarasowa cikin falon yayi yana kallon TV da ke aiki shi kaɗai, tashar CNN. Zare jallabiyar jikin shi yayi yana tafiya ya ajiye akan kujerar dining, ya rage daga shi sai singlet da boxer na Calvin Klein. Har zai yi hanyar bedroom ɗinsu ya ji ƙara daga kicin ɗinsu. Da sauri ya juya ya yi wajen kicin ɗin. Ƙofar kicin ɗin ya buɗe, ya tsaya cak yana kallon ta. Ba ma ta lura da shi ba, ta tara flask tana zuba kofi da ke ƙamshi sosai ciki. Tun daga kan yatsanta yake kallon inda take sanye da farin bathroom slippers har zuwa dogon baƙi da farin wandon da ke jikinta da ya kama ta sosai. Ya fito da curved big ass ɗinta sosai zuwa tiny little waist ɗinta da ya kama ta kyau, sai ya kama ta kyau, sai rigar da ke jikinta da ya kama ta shima. Yana hango full bums ɗinta da suke nan kamar za su ɓarka rigar su fito, zuwa gashin kanta da ta yi parting, gashin na lilo har zuwa bayanta. Fuskarta na glowing cikin haske, tana ɗaure da white apron da ƙullin da ta yi ma igiyan a bayan ya warware, ta ɗan yi zufa a goshi da ya ƙara kwantar da kwantaccen gashin gaban goshinta. Limshe ido ya yi ya sake buɗewa. Hamida ta yi kyau. She looks like all these American teenagers da ke nan a high school. He can't stop looking at her, and the more he looks at her, the more he fall for her and the more he thanks Allah for giving him Hamida. Ajiye flask ɗin ta yi, ta rufe bayan ta ci gaba ta cika shi da kofi ɗin. Ta yi wurin gas ɗin omelette ɗinta tana neman ƙonewa. Da ɗan saurinta hakan ya sa bum-bum ɗinta suka yi rawa sosai. Da sauri ya ɗaura hannun shi kan Joystick ɗin shi da ta yi wani serious motsi. Murya can ƙasa ya ce, "Maintain, malam, ba yanzu ba." Ɗan murmushi ya yi da ke ƙara mai kyau, ya ƙarasa cikin kicin ɗin yana tafiya a hankali without making a single sound. Daidai ta ɗauko omelette ɗin da spatula za ta ajiye a cikin warmer ɗaya warmer da ya soyu, ya wani irin rungume ta ta baya, ya ɗaura wuyan shi a kafaɗarta, ya kama waist ɗinta gam yana wani shafawa, ya ce, "Good morning, Mrs. Adil." Bata san lokacin da ta saki spatula ba tsabagen shocking ɗin da ta ji. Omelette ɗin yayi ƙasa zai faɗi, da sauri ya sake ta, ya miƙa hannun shi ya tare. Omelette ɗin ya faɗo akan hannun shi ya riƙe. Ihu yayi a ruɗe ya ce, "Ouch, it's hot." Wayyo! A ruɗe Hamida kamar za ta yi kuka ta ɗauko warmer ta sa hannunta ta janye omelette ɗin ta saka a warmer ta ajiye a gefe, ta riƙe hannun shi tana kallo. Duk ta ruɗe tana ɗayan ta sa ɗayan hannunta akan hannun tana gogewa ta ce, "Sorry, my Adil, da zafi? Ya ƙona ka sosai, sorry, mu je na wanke ma." Ta ja hannun shi da sauri ta yi wajen tap ɗin. Tap bin ta yayi yana wani irin kallon ta, duk da bai wani ƙona shi ba, kawai ya yi hakan ne don kawai ta kula shi. Da sauri ta kara hannun a ƙarƙashin tap ɗin, ruwa ya zubo don da motion tap duka tap ɗin gidan. Ta sa hannunta tana shafa tafin hannun nashi zuwa tafin hannun nashi, ruwa na zuba a kai. Ta ce, "Sorry, my Adil, sorry, kaji? Ya daina?" Ta yi magana tana janye hannun nashi daga jikin tap, ta ja clean dish towel ɗin su ta ɗaura akan hannun tana sharewa, tana ƙara hura mai da baki tana cewa, "Ya daina?" The way she was so serious tana hura mai, ji yayi yana neman ya kuka. Just look at the crying the love. How could he ya mata all what da ya mata? A hankali ya juyo da ita da ƙarfi, a ɗan ruɗe ta ɗago kai ta kallai. Tsare ta shi ma ya yi da manyan idanun shi yana janye towel ɗin daga hannunta ba tare da ya bari ta janye idanuwanta daga nashi ba. Ya ajiye towel ɗin, ya harɗe tafin hannun shi da nata, ya dunƙule su tare, ya sa ɗayan hannun shi ta waist ɗinta ya riƙe gam, ya ɗan lumshe mata ido kafin ya buɗe idanun shi suka ɗan canza kala. Da sauri ta ɗauke kai, jikinta yana so ya fara rawa. Ta daure a hankali ta ce, "Ina kwana." Matsawa ya yi jikinta sosai har suna jin numfashin juna gefen fuskar shi. Ya ɗaura akan nata ya goga mata sajen shi a soft kumatunta. Yar ta ji tun daga kafaɗanta har kai, tun daga ƙafarta har kai. Da sauri ta yi ƙoƙarin matsawa. Tongue ɗin shi ya sa ya ɗan lashi helix ɗin kunnenta. Da sauri ta yi ƙoƙarin janye fuskarta, ya hana. Ya hana ta. Murya can ƙasa ya ce, "Ba haka ake gaida miji ba. Yallaɓiya uwar gidata, my hajiya, my madam. Please ki bani proper good morning. I need it badly." Yanda ya magana ya sa ta ji kamar tana jin wani movement a stomach ɗinta. Za ta iya cewa ba ta taɓa jin namiji mai daɗin murya ba irin na Adil ba. Don yanzu he don't talk like that baby old Adil. Yanzu he talks like a man. Hanci shi ya sa akan wuyanta yana shinshinawa, yana shaƙan mayan ƙamshin turarukan da ke jikinta. Iskan hancinta na taɓa wuyan nata. Da sauri ta rintsa ido gam. A hankali ya ce, "You smell divine, Mrs. Adil. Wannan ƙamshin naki is telling me to strip you naked a kitchen ɗin nan and have you right here and right now." Wayyo Allah na! Ya ja wayyo Allah na ɗin, placing his two hands akan bum ɗinta yana massaging ɗinsu a hankali. Sosai ta ji shi so uncomfortable don har wani mos take ji a ƙasanta. Hakan ya sa ta shiga ture hannun shi daga kan bum bum ɗinta ta ce, "Please stop." Maƙe mata kafaɗa ya yi a shagwaɓe ya ce, "Not until kin kalle ni kin ce kin yafe min." Ya maganan a shagwaɓance yana ƙoƙarin tura hannun shi ta cikin wandon jikin ya kamo bum bum ɗin da ke tsokale mai ido. Da sauri ta juya ta ɗan kalle shi a ruɗe ta ce, "To na ji, na haƙura." Wani dirty look ya mata irin na iskancin nan, ya lashe lips ɗin shi Yana kallon lips ɗinta na da lipstick da ɗin da ta saka a driving him high. Cikin muryan wanda yake jin bacci ya ce, "Kin haƙura to?" Ya yi magana yana jan lips ɗinta na ƙasa yana sha. Za ta yi magana suka ji ƙara tare da dukkansu suka waiga baya. Yana riƙe da ita, wuta ne ya kama fan ɗin. Da sauri ya sake ta ya koma da ita bayan shi. Ya yi wurin gas ɗin ya kashe gas ɗin, ya yi zai ɗauki fan ɗin da ke ci da wuta, ta riƙe shi gam kamar za ta yi kuka ta ce, "No, my Adil, kar ka ɗauka." Da sauri ya juya ya kalle ta. Yadda ta rirriƙe shi tana kallon shi tana shirin yin kuka yasa ya ce, "Kar na ɗauka?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana kallon ta ce, "Eh, kar ka ɗauka, zai ƙona ka, it's hot." Ya juya ya juyawa ya sa hannu zai ɗauka cike da jin daɗin maganar ta. Rungume shi ta baya ta yi tsam ta ce, "Don Allah kar ka ɗauka, my Adil, is fire, zai ƙona ma hannu." Juyawa ya yi ya zagayo da ita ta gaban shi, ɗaukar ta yayi kamar wata baby yana squeezing ass ɗinta. A ruɗe ta kallai daga ɗaga mata gira ɗaya yayi ce, "Ai mun shirya, kin haƙura, ba haka kika ce ba?" Yayi magana yana ɗaura ta akan kitchen island, ya buɗe ƙafafunta ya shiga ciki ya ɗaura hannun shi akan cinyarta. Yana shafawa yana wani irin kallonta kamar zai haɗiye ta. Ɗauke kai ta yi ta ɗaura fuska ta tura hannun shi daga kan cinyarta ta ce, "Yunwa nake ji, ka saken na je na yi breakfast." Maƙe mata kafaɗa ya yi ya ɗaura hannayen shi akan shoulder ɗinta ya ce, "Adil ne abincin Hamidanki. Let me feed you have me and I issue you sai kin dinga cin abinci kullum tsabagen daɗin shi." Dan fari ta yi da ido ta murguɗa mai baki ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Abinci na da na girka shine mai daɗi." Haɓarta ya kama yana ɗan murmushi ƙasa-ƙasa ganin he's getting her to talk to him. Sosai ya ce, "Bari a gwada a gani kafin ki fara cin wancan, have my lips first as an appetizer. Kafin an jima na baki main course, in the night kuma mu je dessert around baby na." Yayi magana yana kawo bakin shi saitin nata. Da sauri ta yunƙurin fisge kanta ta sauka, ya matse ta yana kallon ta. Bakin shi ya matsar kusa da nata sosai yana kallon ta, tana kallon shi da fine oily eyes ɗinta. Murya can ciki mai cike da serenity ya ce, "Kiss me, Hamida, my wife." Make my maƙe mai kafaɗa ta yi a shagwaɓe tana ƙoƙarin sauka. Tongue ɗin shi ya ciro waje a hankali ya laso bottom lips ɗinta ya maida tongue ɗin bakin shi yana siɗewa ya nemi ta wani dirty look, dirty love look. Da sauri ya maida bakin shi fisge lips ɗinta yayi unexpectedly ya shiga kissing ɗinta. Dama tun ɗazu abin da yake so yayi kenan. Ya matse ta sosai a jikin shi, hannun shi na ƙoƙarin shiga cikin riganta. Ta riƙe rigan gam, jikinta na rawa ganin ta ƙi bashi access ya sa ya fisge hannun ya ja boxer ɗin shi ƙasa ya kama hannunta ya ɗora akan ƙatuwar joystick ɗin shi. Wani irin tsorata ta yi ta fisge hannunta, jikinta na rawa sosai duk da yana kissing ɗinta. Sai da ya yi murmushi ba tare da ya raba bakin nasu ba ya ce, "Gara ki saba da ita ma, make her your friend, hakan zai sa ta tausaya miki tonight." Lokacin dessert around za ta yi magana ya ci gaba da kissing nata. Ya riƙe hannunta game tura hannun shi a cikin rigarta ya ɗora hannun kan bums ɗinta. A tare da daga shi har ita suka saki ajiyar zuciya. Matse bums ɗin yayi yana runtse ido ganin baya matse bums ɗin yadda ran shi ke so sabida bra ya sa ya zagayar da hannun shi ta bayanta yana ƙoƙarin ɓalle hook ɗin bra ɗin. Fashewa da kuka ta yi sosai tana ture mai hannu ta fisge bakinta da sauri ta dirko ƙasa za ta tafiya ta yi luwu za ta faɗi don ko kaɗan ba ta da ƙarfi. Ya kashe mata ƙarfin jikinta. Da sauri ya riƙe ta yana ƙoƙari ya ce, "To sorry, stop crying, mu je mu yi breakfast." Wata gaskiya baki.